Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, muna tafa muku da muhimman labarai wanda muke isar muku zuwa gare ku. Labaran namu a yau shine wato Darajar Yayana. Cikin sauri Sadiya take yin komai don ba ta son mai gidanta ya dawo ya same ta ba yadda idonsa yake buƙata ba. Tuwon semo ta yi mashi, miyar kuɓewa ɗanya, sai farfesun ƙafarsa, sannan ta dama masa fura da nono ta sa a cikin firij don tana buƙatar ya yi sanyi. Ta share ko'ina na gidan fes, ta wadata shi da ƙamshi turare. Ta je ta fesa wanka, sannan ta ɓata lokaci a gun kwalliya. Ƙwanƙwasa ƙofar da ta ji ne ta tuna da yaranta, da sauri ta je ta buɗe musu. Kai tsaye ban ɗaki suka wuce, wanka ta sake yi musu, sannan ta shirya su cikin sababbin kayansu masu kyau, ta feshe su da turaruka. Ta dawo ɗakin da inda ta rasa wani kaya ne ma za ta saka. A ƙarshe ta yanke shawarar saka wani jan materiyar riga da siket. Ta dubi kitsonta ƙanana da ta yarfa a madubi, sannan ta kashe ɗaurin ɗankwali. Ta san yau za ta burge mijinta, musamman da ta kalli lallen hannunta na fulawa da aka zana mata. Ta kalli agogo, ƙarfe 6:15. Wayarta wadda ta ɗauke saboda rashin caji, ta jona ta caji, ashe garin sauri ba ta sa daidai ba, don haka ba ta samu cajin ba har aka ɗauke wuta. Banda haka, da ta ji yanzu mijinta yana daidai ina, ƙwanƙwasa ƙofar ne ya dawo da ita daga haushin rashin cajin da wayarta ba ta da shi. Ita da yaranta suka ɗiba da gudu don taryo mijinta. Tana buɗe ƙofar shine tsaye sanye cikin kayan 'yan sanda, da ka gan shi ka san babban jami'i ne. Ta faɗa jikin shi tare da rungume shi, amma me sai ta ga ya saɓule tare da cewa, "Sannu da gida." Cikin mamaki ta amshi ledar hannunsa tare da jakar shi. Ya tsugunna yana shakkan yayansa cikin daɗi da kewa. Sadiya ta tsaya cike da mamaki saboda al'amarin da take gani a gurin mai gidan nata. Abin da ta sani, a duk lokacin da ya dawo yakan iso ne a marmatse cike da kewarta. Da ya shigo, burinsa kawai ya rungume ta tsam a jikinsa kafin yaran. Amma yau sai ta ga ita ce ta rungume shi har yana saɓulewa. Lallai wannan sabon al'amari ne a gurinta. To ko dai gajiya ce take damunsa, ko kuma fushi ya yi ya gaji da kiranta? A ‘yan uwa, za ku iya biyo mu nan gaba domin samun ci gaban wannan labarin.